Allah ya taimake ka. Abin da yasa na yi tattaki na zo na same ka. Allah ya ƙara ma lafiya, wato shura ta kai bango a gidana. A gidanmu. Tun da ranar da na dawo gida, na zo da wannan baiwar Allah Kulora. A'a, mahaifina sai na bar gidan. Ita mai ɗaki na, uwar gida na Delu. Bala'in safa daban, na rana daban, na dare daban. Na zo mata da wata mace gida. Shi mahaifinmu ya ce ba zan aure ta, ni kuma ina ƙaunarta. Kuma ita ma Kulora tana ƙaunata. Magana. To ka ga ranka ya daɗe, magana nan auro ta fa ne. Magana ce ta aure. To shi ne gaba ɗaya kaina ya kulle, na ce to bari in yi tattakin zo in gaya ma.
Salele.
Ranka ya daɗe.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani da ka zo kai min.
Yawwa, ranka ya daɗe.
Amma bayanin ka kaɗai ba zai gamsar da mu ba.
To. Haka ne.
Don haka maliman, mun dai ji abin da ya faɗa. Abin da za a yi yanzu, ba za mu tsaya ɓata lokaci ba. Ka gane? Usman, je yanzu ka gaya musu da ita Delin da mahaifinsa da ƙaninsa, ka ce duk yanzu su zo mu haɗa fada. Duk yanzu su zo mu haɗa da su a fada.
Wai ba zan aure ta ba. A'a, wai ba zan aure ta ba, gafata malam.
Magana duk ta gama.
Na ranka ya daɗe.
Da shi yallaɓai yayi magana.
To.
A haɗa su, tunda wannan abu ba haramun bane.
Wannan gaskiya ne.
A kira su tukunan mu ji ta bakin su da hanzarin su. Kai kuma sai mu ji naka.
Yabba.
In yariya ta ce ba ta so, ko kuma kai ne kace ba ka so, wannan daban.